Allazina ai ba jam'ul muzakkar salim ba ne, ai mausuli ne, mabni ne, mubham suna ne mubhami, shi yasa mabni ne. Duk suna mubhami mabni ne ko?
Wanda suke sa allazina.
A yan kaɗan ne. Wa ba ruhun bilwawi rafa na daga kanu mutadin ko ƙarshen sumuni, sai ƙarshen sumuni ne aka samu ko? To bayan shi ba sai wanne majalis sadiqina ko wa dusha da ku min duni la in kuntum sadiqin lam tafalu wala tafalu fatakuna la tuqudu hannas wal hijara dalil kafirin. Na ƙarshe wanda suke mansubai, a mansubai wanne ne na ƙarshe? A ƙarshe fa wanne ne? Wal mushrikina. To amma in an ce innal mushrikina ta iya zama ma'dufi ne kan ahalil kitabi, kaga zama a mahallin jarra kenan, a majruri ne kenan da mushrikina ma'dufi ne kan allazina, mansubi ne kenan ko? Amma in an ce ma'dufi ne kan ahalil kitabi, wanda haka din ma shi yafi, to ya zama majruri ne kenan ko? Sai ya zama shi wancan wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina shine mansubi kenan na ƙarshe. An nasauce shi akan me? Inna to halidina fiha abadan a ƙarshe ko? Haka to shine na ƙarshe kenan. A shi halidina din an nasauce shi akan menene? Hali. Zamu da rabin da na fahimta mita ta khalidina fiha abadan radiyallahu anhu. Kafin nan ma to akwai wata halidina har guda biyu ne ko? Inna allazina kafaru min ahli kitabil mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Inna allazina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Khalidina din har guda biyu ne, dukkanin su mansubai bisa cewa hali ne ko? To akwai kuma munfakkina, shi ma mansubi ne. Muhlisina shi ma mansubi ne. Akalla akwai wajen guda huɗu kenan a cikin surar wanda suke duk mansubai ne, an musu nasba ɗaya. To abin da ya rage sai a kawo guda shida kuma na sama da su, wanda suke in an yi sama su za a fara tarawa bayan wannan guda guda huɗu. Can kuma a kawo guda guda tara kenan ko? Shi kuma can tan guda ɗaya aka ambata ko? Wato wa ma kanu muhtadina. To akwai sun kuntum sadiqin, an faɗi biyu, saura guda takwas kenan ko? Shi kuma daga sama. To sai mu maimaita. Wal jam'u fihi alifun wa ta'u fa nasbuhu ka jarrihi sawa'u. Wal jam'u fihi alifun wa ta'u fa nasbuhu ka jarrihi sawa'u. Sai mu gaba ɗaya ko? Wal jam'u, duk wani jam'i, fihi alifun wa ta'u, da yake akwai alif da ta a cikinsa. Duk wani jam'i wanda yake an yi shi da alif da ta, alif da ta ɗin gaba ɗaya suka zamo babu su a cikin shi sunan na asali wanda aka yi wa jami, wato babu shi a cikin mufradin. Shi yasa banda kama amwatu, amwatu kaga akwai alif da ta a cikin jami'i, amma a cikin tar akwai ta a mufradi, alifi ne babu shi a mufradi. Alifin shi ne wanda yake babu shi a mufradi. Shi yasa wannan ba jam'i ba ne wanda yake da akwai alif da ta a cikinsa, jam'i ne wanda yake an samu dai alif na daɗi, a alif na daɗi, amma ta asali ce, tunda awan af'alu ne, an kawo jam'i ne da af'alu, shi yasa alhamzar da alifi na dab da ƙarshe su ne daɗi a jami'in. To haka nan banda wanda yake a'a tar ta daɗi ce amma alif ɗin na asali ne, shi ma wannan ba a cewa jam'in da yake an ƙara masa alif da ta, kamar ƙuratu ko du'atu. Ƙuratu jam'in ƙwari, ƙuratu me awon ƙuratu? A ƙuratu. Hmm? Hmm? A'a, meye jam'in? Akwai jam'in da ake bisa awon fu'atu? Sigogin jam'i nawa Ibnu Malik ya kawo alfiya?
Ai bai kawo wani wanda ake bisa a fu'atu ba ko a Hisnul Rasini ko ba wanda ake bisa siga fu'atu. Me awan du'atu ko quratu? Atu qura ya tu, awan fu'alatu ne ko? Du'atu awa asalinsa du'a wa tu, tunda shi daga da aya du'u ne, da'i asalinsa da'iwu, ƙari asalinsa ƙariyu, ƙariyu. Wannan ya ce a ƙarshe, wannan wau ne a ƙarshe. To wannan ƙurayatu ne. Fu'alatu yana zuwa jam'i ko? Fu'alatu, fa'alatu duk suna zuwa jam'i ko? Fu'alatu guri nawa ne yake iya zuwa jam'i? Su waye masu alfiya? Malam Ibrahim, kai ne mai alfiya ko Farida ce taka? Lumazatu, amma humazatu shi mufradi ne ba jam'i ba ne ko? Humazatu bi ma'ana kasiril hamzi. Sai dai me ne, abu nawa ne ake iya masa jam'i da fu'alatu? Kuma guda nawa ne, suna iri nawa ne ko wanda ake wa jam'i da fa'alatu, kamar irin su kamalatu ko hamalatu ma? Hamalatu shi ma jam'i ne, kamalatu, kamalatu shi ma jam'i, saharatu shi ma jam'i ne, jam'in sahiru. To iri nawa ne abin da ake? Kaga wannan matsala in ka ɗauke shi ka iya cewa dukkan wata sifa ta namiji da ta zo musu awon fa'ilu ko? Tunda duk wannan sifofi ne sunan fa'ili ne ko? Da kamilu da sahiru da hamilu duk sunan fa'ili ne. To amma ai ba iyaka ba kenan ko? Shi ma kafiru, kafiru, kafiru ai duk tafiyar su ɗaya. Duk fajiru shi ma ai ba a fita daga na ɗayan ba har yanzu. To shi wato du'atu ko ƙuratu ba jam'i ba ne wanda yake za a ce an yi shi da alif da ta na daɗi, an yi shi dai da ta wadda take ta daɗi, amma alifin asali ne, a asalin kalmar yake. Alifin du'atu wau ne ya koma alifi saboda ya zo mutaharriki bayan fata. Ka'ida ta tasrifi, duk wau ko ya da suka zo da wasali bayan fataha ana mai da su alifi. Duk wau ko ya da suka zo da wasali bayan fataha sai a mai da su alifi. Wannan ka'ida ce mutlaka, amma akwai inda da yake sai ya zama bai tafi masa ka'idar ba, sai a ce an samu shuzuzi ko? Ina misali? Ina misalin inda yake ba a tafi masa wannan ka'idar ba sai a ce wannan shazzi ne kenan? Eh? Haba, haba, a gashi an mai da shi hayiba ne asalinsa.
Istahawaza.
Istahawaza, istahawaza, ko kuma kamar istahawaza shazi ne dangane da kiyasi, ko yadda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa a Hisnul Rasini: wa shazu ma anil qiyasi yankubu walau fashasti imaluhu ka ya hasibu. Kaga wannan yayi fushuwi kuma fasihi ne, shi yasa ta yo kalma ta zo bisa shuzuzi amma kuma tare da haka ta zama fasiha, kamar wannan istahawaza din. Da haƙƙi a ce istahaza kamar yadda aka faɗa a cikin sauran 'yan uwanta, kamar irin si istaqama, si su wanne kuma bayan istaqama wanda asalinsa istaqawama ne, is eh? Kamar istadala, shi kuma asalinsa kaka yake? Istadwala. Kamar kuma irin si istabana, shi kuma asalinsa ya yake? A istabiyana, istabiyana, istabana asalinsa istabiyana ne. Istakhara fa? Istakhara, istakhayara ne ko? Saboda daga khara ya khiru, khirli, khirli. To Shi yasa du'atu dai da quratu ba an yi su da alif da ta na ƙari ba, an yi su da ta ta ƙari, amma alifin asali ne, shi yasa ba su shiga cikin wannan ba. Baitu da abiyatu ba su shiga cikin wannan ba, alifin na daɗi ne amma tar ba ta daɗi ba, tar ba ta daɗi ba. To duk wannan farnasbuhu jam'in duk da yake ya zo da alif da ta ta daɗi, to da halin nasbarsa ka jarrihi kamar halin jarrarsa ne sawa'u daidai wa daida, yi masa nasba daidai ne da jarra, ma'ana ane masa nasba da kasra kenan. Za ka ce ra'aitul hindati, ko kamar na ƙur'ani asdafal banati, asdafal banati alal banin, ko halakallahu samawati, halakallahu samawati wal arda bil haqq. Samawati an masa nasba da ƙasar. To wannan kenan. Nan saboda ihtisari sai dogara kawai da fahimta, bai kawo bayani ba game da ya za a yi masa rafa, saboda cewa da ai suna ne za a yi masa rafa kenan da ramma, amma dai ihtisari ne ya ƙara kawo haka. Ya sa lokacin ƙoƙarin ihtisari ta ya sa a bar wani abu wanda ya fi dacewa da a ce an faɗe shi. Ko mai alfiya shi ya ce a nan yuksaru fil jarri wa fil nasbi ma'a kaza ulatu wallazi isman qad ju'il ka azri'atin fihi za ayran qubil. To can fa Durratul Yatima da muka yi ita ya tace akan nan?
ونسبه كجره.
La ya hatalif wa kullu majmu'in bita'in wa alif fa nasbuhu ka jarrihi la ya hatalif. Shi ma ibara ta mai Durratu da ibarar ta mai Tuhufa ta kusan zamowa ɗaya, ko ta kusan zamowa ɗaya, duk da cewa tsakaninsu akwai nisa, akwai nisa wajen shekara 600 da wani abu tsakaninsu, ko tunda shi mai Durratu bai cika shekara 100 ma da mutuwa ba, shi wanda ya Durratul Yatima bai shekara 100 da mutuwa ba, kaga shi ko wannan aye ya kusa shekara 700 da mutuwa. Shi Ibn Wardi kaga ya kusa shekara 800, yanzu yana da 600 da wajen 80 da wafati. To ya
Yadda aka ce shi shuzuzi yakan zamo shi ne fasihi.
Ya yakan zama ya kutara da fasaha ba, duk da haka ba.
Kenan yadda malaman lugha suke ganin shuzuzi ya saba da yadda malaman hadisi suke ganin sa.
Yawwa, ya saba da yadda malaman hadisi suke ganin shuzuzi ba, saboda su a wajen su wanda yake ya zama shazzi sai ya zama ba za a dogara da shi ba, amma shi a lugga ma'anar shuzuzi a wajen su shine fita daga tsari. Duk kalmar da yake ta fita daga tsari sai su ce shazza ce a wajen malaman tasrifi. To amma kuma in ya zamo haka aka ji kuma Larabawa suna amfani da ita, sai a ce fasihiya ce tare da haka, kamar irin su istahawaza ɗin ko awira. Awira asali da sai a ce ya a'ara awira, saboda irin haka aka faɗi makamantansa, ko da yawa makamantansa mai da wawun aka yi alifi, ka'ida ce haka. To amma shi awira ɗin aka ji ana faɗa. Shi yasa na malaman tasrifi suke ɗaukan shuzuzi ya bambanta da yadda malaman hadisi suke ɗaukan shuzuzi ba. To a wannan kenan. Shi a nan bai kawo magana akan a sigogin nan guda biyu inda yake ba su zo a matsayin jam'i ba, to ya za a yi musu lirabi? Shine sigar jam'ul muzakkar salim, sigar jam'il muzakkar salim da kuma sigar jam'ul muannas salim, ko jam'i da aka yi bil alif wa ta'i. To in sun zo ba a matsayin jam'i ba fa, tunda akan samu sunaye wanda yake na mufradi ne amma kuma ya yi daidai da sigar jam'i. Ana ambatan mutum ɗaya Zaiduna, akwai irin su Arafatu, su Azri'atu, duk wa'annan mufradai ne. To ya za a yi musu jam'i? To bai bayani a nan ba. Shi a Alfiya ya ɗan yi bayani kaɗan a kai, Wallazi isman qad ju'il ka azri'atin fihi za ayran qubil. Haka nan a can wa shibhi zaini wa bihi ahluna wa babuhu ulika wasununa ulu wa alamuna illiyuna, ya kawo illiyuna wanda shi ma mufradi ne. Sai dai gobe za mu dubi irin nau'o'in li'irabin da ake wa irin wannan. Akalla dai a iya wa shi wanda yake an ya zo da sigar jam'ul muzakkar salim li'irabi kamar yadda ake wa jam'ul muzakkar salim li'iraba, kamar illiyuna din za a yi masa rafa'a da waw, nasba da jarra da ya. Gashi a Qur'ani ma haka ya zo, kalla inna kitabal abrari lafi illiyina wa ma adraka ma illiyuna. Haka nan kama arafatu, shi ma akan masa irin jam'in da ake wa abin da aka yi wa, wato irin li'irabin da ake wa abin da aka yi wa jam'i da alif da ta, kamar a ce hazihi arafatu, ra'aitu arafati, nazartu ila arafati. To amma ba iyaka hanyar li'irabin ba kenan, akwai wasu hanyoyin na yi musu li'irabi. Sai gobe sai dai mu maimaita wannan baitin. Shababu wa'ayyatan salaka la aina yudlabu ralla bal hasari su bil jurra bil fati suwal munsarifi ma lam tu'arrifu bi al aw turifi. Wa jurra bil fati suwal munsarifi ma lam tu'arrifu bi al aw turifi. Sai mi gaba ɗaya. Bil fati suwal munsarifi, ka jarranci duk wani suna wanda yake ba mai sarrafa ba. Sunan duk da yake ya zama ba mai sarrafa ba, to kai masa jarra da fatha. Ma'ana sunan da ba sarrafa shi a halin jarra sai a sa masa fata. Sawa'un ya kasance suna ne mufradi kamar Ahmadu, kamar marartu bi Ahmada, ko fa hayyu bi ahsana minha, auto wato koko jam'i ne kamar wala ka zayyana sama a duniya bi masabiha. Shi a nan ihtisari, ƙoƙarin takaitawa, ya sa bai tsaya ambatan dalilan da suke hana suna sarrafa ba. Shi yasa a nan nukudar sai a ga mai Durratul Yatima ya fi shi kenan, tunda shi ya yi bayani dogo akan abubuwan da suke hana sarrafa ko ya ake cewa shi mai Durratu? Hin yajibu habruhuma min kulli ma la yansarif. Aw bi illatin takun wa adalun waznun wa sifa ujmatun wa ma'arifa faj'al salasa sabiqa alayhi summa fa'al biha sitta ma al wa misluhu mu'annasun bil alifi wa ma irafatin wa al faltasrifi. To shi sai ya kawo magana a wajen baiti biyar ko shida ko wa jura bil fati, wato yake cewa wa can farkon ya yake to tun daga wabi fatin ya jibu hafruhu ma min kulli ma la yansarif al mushbihi li fi'la bi an za yatasif bi illataini aw bi illatin takun an ithnatayn min tis'in wa zada wasnun wasifa fata salasa sabiqa bi fardil illati bil alifi. To sai ya kawo maganar a baitutuka har shida ko hadda ma ɗan ƙari, hadda wani abu ma a cikin baiti na bakwai ko wa bi fatin yajibu hafruhu ma min kulli ma la yansarif. Ya faɗi duk dalilan da ya cewa abubuwa guda tara ne suke sa a ce suna bai sarrafa ba. Akwai abubuwan da yake sai sun kai illa biyu. Akwai illoli guda biyu da sai sun haɗu ne suke hana sarrafa. Idan ba ɗaya ba za a samu sarrafa ba, sai suna ya sarrafa. Dan ɗaya ba ta zo ba, ɗaya ta zo, to wannan ba zai hana suna ya sarrafa ba, sai in sun haɗu su biyu. Kamar alamiyanci, zarar alamiyanci bai hana suna ya sarrafa ba, tun daga sunaye da yawa wanda yake ma'arifa ne Amma suna sarrafa. Ja Aliyun, ra'aitu Aliyan, marartu bi Aliyin. Zarar zamowarsa ma'arifa bai hana sarrafa ba, amma in ma'arifa ta haɗu da abu nawa? Ma'arifa tana haɗuwa da abu nawa ne ya zamo ba sarrafa ba? Da abu shida. Da menene? Wa'annis ko? To, shine na farko adalu, kamar Umaru. Sai me? Sai kamar wanne? Kamar Usmanu. Sai kamar wanne? Sai wanne? A sifa ita wannan ai to tarkibi. Kamar wanne? Ba'alaba ko ma'adi karib ko haramautu. Sai wanne? Tanisi ko kamar wanne? Sai kuma na shida wanne? Kamar wanne? Kamar Ibrahim. To ɗaya kuma fa menene? Sifa ko? Ita kuma tana haɗuwa da me? Guda uku shine da wazanu. Su ne. Ina misalin sifa ta haɗu da adalu? Kamar ukharu. Ina misalin kuma sifa ta haɗu da ziyada? Kamar sakaranu. Ina misalin sifa ta haɗu da awon fi'ili? Ahamaru, kamar ahamaru. To akwai, an ce kuma akwai guda biyu can da ya kawo ko akwai guda biyu wanda illa ɗaya ce. Wal jam'u yastagani bi fardil illati wa misluhu mu'annasun bil alifi. Tanisi da alifi, duk suna wanda yake mu'annasi ne an yi tanisinsa da sa masa alifin tanis, wannan ba sai ya haɗu da sifa ko ya haɗu da alamiyanci ba. Wannan kai tsaye illa ce guda ɗaya amma ta hana sarrafa. Me yasa aka ce tanisi da alifi ko makasuri ko mandudi shi kadai illa ɗaya ce wadda ta yi daidai da illa biyu? Mene da dalilin da yasa aka ce illa ɗaya ce amma tamkar daidai take da illa biyu, tamkar illa biyu ce? Ko jam'i, sigatu muntahal jumu'i, me yasa aka ce shi ma illa ɗaya ce amma ta yi daidai da illa biyu? Ehen, kamar an yi jam'i aka sake jam'i ake kaiwa gare shi ko? Kamar an yi jam'i shi yasa abin kamar biyu ne, daman yana haɗe da biyu. To shi fa na mai alifu tanis?
Kamar da akwai tanisi a cikinsa.
A cikinsa? Haka ne kuwa? Ana dubo cewa da can akwai tanisi ne a cikinsa? Haka ne? Ibn Hisham al-Ansari ko ya yi bayani dogo akan wannan. To wannan dai su ne illolin da suke hana sarrafa ko? An faɗa duk sunan da baya sarrafa ana yi masa jarra da fatha, sawa'un mufradi ne ko jam'i ne. Ko da jam'i ne haka ne, amma mufradin ne haka ne. Malam tu'arrifu bi al, amma fa inda yake za ka yi masa jarra da fatha, matuƙar baka mai da shi ma'arifa ba ta fuskar sanya masa al. Idan ya zama ka sanya masa al, ka mai da shi ma'arifa ta fuskar sanya masa al, to wannan sai kai masa jarra da kasara, kamar wa antum akifuna fil masajidi. Wa antum akifuna fil masajidi, ba ce fi masajida ba, saboda wannan al din. Aw turifi, muddin baka rafa ba. In ka rafa, wannan sai kai masa jarra da kasara, kamar laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ko alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, da aka yi da kasara a nan. Aka yi jarra da kasara saboda an rafa. Inda ba rafa ba, kamar fahayyu bi ahsana minha, fahayyu bi ahsana minha, aka yi da jarra da fata, amma nan fi ahsani taqwim aka yi jarra da kasara saboda an rafa. To wannan kenan. Sai mu sake maimaita bai a Nazmul Ajrumiya. Kaga wannan sai su yi Na Durratul Yatima ita din ma ta kawo haka, amma shi tun farko ya ware, ita sai da ta kawo gaba ɗaya sannan ta ba da aikin cewa a je a ware, sai yasa shi ko ya ware ko shi ko tun farko ya ware, ya kawo sifa da abubuwan da yake suke haɗuwa da sifa, sannan kuma ya kawo cewa to su kuma ɗin ma dai suna haɗuwa da ma'arifa, alami kenan, su hana sarrafa, sannan kuma ya ce wa zada tarkiban wa asma'al ajam kaza ka tani sun bi ma'adal alif ko, amma dai a gaba ɗaya abinda suka kunsa a muhutawa ɗin duk ɗaya ne, da yadda shi Durratul Yatima da kuma shi Imriti duk muhutawan ɗaya ne, ba wanda yake yafi wani, ba wanda yake ya kawo abin da wani bai kawo ba. Wajen tartibi ne shi Imriti ya tsaya ya yi tartibin ita Durra sai da ta kawo gaba ɗaya sannan ta koma ko. To wannan kenan. Kuma shi a baiti nawa ya kawo? Ya ce ya hazifunan nuna, Larabawa suna shafe nuni, ya hazifunan nuna, suna shafe nuni min nahawi ya fa'ala ne, daga dukkan wani fi'ili murari'i da ya kama da ya fa'ala ne, shine duk wani fi'ili murari'i wanda yake an dangana shi ga alifin tasniya, sawa'un na muhaɗabai ne kamar taf'ala ne, ko na ga'ibai ne kamar ya fa'ala ne. Shiga su biyun ne yasa ya ce min nahawi, bai ce min ya fa'ala ne ba, dan da ce min ya fa'ala ne kawai ko min tafa'ala ne kawai sai a ɗauka iyaka wannan ne. To amma dan ya nuna cewa da halin khidaba da halin gaiba duk ɗaya ne. Taf'aluna, haka nan kuma daga kamar taf'aluna shine duk wani fi'ili murari'i wanda aka dangana ga wawun jam'i na maza, sawa'un na muhadabai ne kamar taf'aluna ɗin koko na ga'ibai ne kamar yaf'aluna. Wa taf'alina, sai kuma taf'alina, shi wannan shi kaɗai ne, ba shi da na biyu taf'alina, shi yasa filan guda biyar ne ake kiransu al-af'alul hamsatu, filai guda biyar. Su wayannan filan suna shafe nuni daga gare su fil jazmi, a halin jazma, sai su ce lam yaf'ala, azzaidani lam yaf'ala, ko antuma lam taf'ala, ko azzaiduna lam yaf'alu, ko antum lam taf'alu, ko anti ya Hindu lam taf'ali. Wan nasabi, haka ma a halin nasba ce azzaidani lan yaf'ala, antuma lan taf'ala, azzaiduna lan yaf'alu, antum lan taf'alu, anti ya Hindu lan taf'ali. To wannan kenan ya kawo tsarin li'irabin filan nan guda biyar kenan. A halin rafa'a sai ya zamo a ban nunin, ashe nunin ita ce a maimakon rafa, a maimakon ramma, ita mimin ita ce a maimakon ramma a nan. Dama abubuwan da suke tsayawa matsayin ramma guda uku ne, guda uku ne. Ita ramma sai ta zamo ba ta da wani wasali da zai iya tsayawa matsayinta. Ramma a gaba ɗaya ba wani wasali da zai tsaya matsayinta. Abubuwan da suke tsayawa matsayinta haruffa ne, ko dai wau a asma'ul hamsatu da kuma jam'ul muzakkar salim, ko alifi a tasniya, ko kuma nuni a al'af'alul hamsatu. Shi yasa ita ramma abubuwan da suke tsayawa matsayinta gaba ɗaya sai harafi, ba ta da wasali da zai tsaya matsayinta, ba kamar fataha ba. Fataha akwai wasalin da yake tsayawa matsayinta ko? Wani wasali ne yake tsayawa matsayinta? Kasara tana tsayawa matsayinta a cikin jam'ul muwannasis salim, ba kuma kamar kasara ba. Ita ba kasara akwai abin da wasalin da yake tsayawa matsayinta. Wani wasali ne fata takan tsaya matsayinta a sunan da baya sarrafa, a sunan da baya sarrafa. To ita ramma ba wani wasali da yake zuwa kusa da ita. Shi yasa ba wanda yake tsayawa matsayinta, sai dai harafi ya tsaya matsayinta. Akwai wau yana tsayawa matsayinta a waje biyu, akwai alif yana tsayawa matsayinta a waje ɗaya, akwai nuni na tsayawa matsayinta a waje ɗaya. Kuma wannan shine inda ake li'irabi da harafi, amma kuma gashi a fi'ili ne.
Galibi inda ake irabi da harafi sai kaga a suna ne. Yanzu wancan inda duk wawa ke zuwa alamar rafa a suna ne, da asma'ul hamsatu da kuma jam'ul muzakkar salim. Inda alifi yake zuwa alamar rafa shi ma dai a suna ne, shine a tasniya. To amma a nan nuni ita ta zo ne a fili murari'i kawai, ba ta zuwa a suna, ba ta zuwa a suna. Fili murari'i wanda yake an masa rafa da nuni na farko a ƙur'ani wanne ne? Fili murari'i kuma wanda aka yi wa nasba da shafe nuni wanne ne na farko? Wanne ne kuma wanda yake an masa jazma da shafe nuni? Na farko yuminuna, allazina yuminuna bil ghaibi ko wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiquna, nan ma dai an sake yin wata rafa da nuni. Wallazina yuminuna nan din ma dai haka, bima unzila ilaykum ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna, shi ma dai haka an yi rafa da to farkon wanda aka fara yin nasba fa da shafe nuni. Wai zagi lam la tufsidu fil ardi shine na farko na jazma, nasba fa kafin nan babu ko da sai an kai wajen ƙarshen rubi'in ko daga nan bai fi aya biyu ba ko sai rubi'in ba. Shi ne na farko mansubi. Duk ayoyin wajen guda nawa ne? Wahum fiya khaliduna kuma sace malam ko kuri ne? Eh? Na? Eh, wacce kun Musa ko kuri ko aya kawai? An samu wani huluna fi dinillahi. To wanda yake ko mansubi fa da shafe nuni, wanne ne na ƙarshe? Ya abudu lamul amri ne, falli ya abudu rabba hazal bait. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yutu zakata wa zalika ne. A wannan ai ba da fataha ce wannan zahira, wannan da fataha ce, amma dai wannan guda uku duk an musu nasaba da shafe nuni. Ya abudu, yuqimu, yutu. To bayan nan ba wani a amalahum an masa nasaba da shafe nuni. Latarawunna, latarawunna. Ɗan asali shi fi'ilin ya fi'ilin yake asalinsa? A asalin fi'ilin marinsa ra'a ne. In za a mai da shi murari'i za a ce asalan ya ra'a ko za a ɗauke fatar ta kan alhamza a mai da ita kan ra, sai a shafe alhamza gaba ɗaya koma yara. In an dangana ga wanda yake muhadabi za a ce tara, in kuma an dangana ga mutane da yawa za a ce tarauna. Amma an mai da shi asali fa za a dangana ga su da yawa sai a ce kaga tar'awuna, tar'awuna ko kamar awan taftahuna, kamar taftahuna ko tar'awuna, tunda duk awansu ɗaya tasrifinsu ɗaya ko da ra'a da fataha duk ɗaya ne, illa iyaka ra'a naƙis ne, naƙisi ne. Tar'awuna, tar'awuna ya zama awan tafa'aluna ko? To me aka yi masa a nan ya koma latarawunna? Abu nawa aka yi? Tar'awuna, mun san asalinsa tar'awuna ne, ya koma latarawunna, ya koma tar'awunanna. Sai aka yi wannan wato shafe wa ɗaukan wasalin alhamza a mayakar ya koma latarawunanna, tarawunanna ko? Daga nan sai aka shafe nuni na rafa'a. Me yasa aka shafe? Litawalil amsali, litawalil amsali. Haka sai ya kawo Shafewar ke da wuya sai aka samu me iltiqa'us sakinaini ko? Sai ne a ƙarshe dai shi wawun wanda yake lamiri ne na rafa'a aka shafe shi ko? Amma aka bar ramma akan ɗaya wau ɗin don ya nuna cewa akwai wanda aka shafe. Ita kuma nunin aka yi idgaminta a cikin wannan nunin. Ya koma, wato nunin takidin aka haɗa su waje ɗaya ya koma latarawunna, aka sa lami kuma na jawabin rantsuwa ko? Lamin na jawabin rantsuwa ne, latarawunnal jahim summa latarawunnaha ainal yaqin. A guri nawa ne ake shafe irin wannan fa'ili? Tunda wannan wau ɗin fa'ili ne. A guri nawa ne ƙiyasiyan akan shafe fa'ili? Shi asali dai a cikin fa'ili ya zamo an ambace shi ko? Amma a guri nawa ne akan shafe shi? Shafe ko? A guri nawa ne inda yake akan shafe shi? Wanda muke karanta manzumarsa ta isti'ara yanzu, akwai baitoci wajen guda biyar ko nawa ne ko huɗu ne wanda ya akan guraren da ake shafewa. Mai Tadribul Dullab ina zaton ya kawo su ko? Ya kawo su. To, liyurau ɗin ne ko bayansa akwai wani? Wal ne ko a bayansa akwai wani? Yura'una wa yamna'una al-ma'una. Yuqtafa, kamar yuqtafa duk wani fi'ili wanda yake ya kare da alifi, fi'ili murari'i wanda yake ƙarshen sa alif ne, ya da'u, ko wanda yake ƙarshen sa waw kamar ya da'u, wa yarmi, ko wanda yake ƙarshen sa ya, alqi minhu darafa, sai ka shafe gefen sa fil jazmi. Fil jazmi ne ko? Jazman, to idan ka ne masa jazma, a halin jazma sai ka shafe ƙarshen. Wa yunwa fil jami'ir raf'u, ana kaddara rafa'a a baki ɗayan fi'ilan nan uku. Fi'ili murari'i wanda ƙarshensa alifi, ko fi'ili murari'i wanda ƙarshensa waw, ko fi'ili murari'i wanda ƙarshensa ya. To a halin rafa'a, duk rafa'a tasu da ramma ce muƙaddara. Da ramma ce amma muƙaddara, za a ce Zaidun yakhsha, ko kamar na Qur'ani, wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha. Da yas'a da yakhsha duk marfu'ai ne, amma rafa'a tasu da ramma ce muƙaddara akan alifin. Ko wanda yake mai ƙarshe waw shi ma haka. Yad'u min dunillahi ma la yanfa'uhu, yad'u a marfu'i ne, alamar rafa'a ramma muƙaddara. Haka nan mai ƙarshe ya, shi ma sai a kaddara, kamar wallahu yaqdi bil haqqi, wallahu yaqdi bil haqqi, wallazina tad'una min dunihi la yaqduna bi shay. To ana shafe waɗannan haruffan a halin jazma. Alamar jazmar waɗannan fi'ili, duk fi'ili wanda yake mu'tallul ahir, alamar jazmarsa shafe harafin illa. Alamar rafa'arsa ko ramma muƙaddara. Wa abdi nasba ma ka yarmi ya da'u, ka kaddara nasbar abin da yake ƙarshen sa ya ne, fi'ili murari'i da yake ƙarshen sa ya ne, sai ka ce lan yarmiya, ko kamar na Qur'ani, liya qadiyallahu amran kana maf'ula. Ko wanda yake ƙarshen sa waw, sai ka ce lan yad'uwa, ko kamar na Qur'ani, lan nad'uwa min dunihi ilaha. To wannan kenan. A baitocin nan guda uku an faɗi li'irabin al'af'alul hamsatu, an faɗi li'irabin wato al'af'alul hamsatu, sannan kuma an faɗi li'irabin fi'ili wanda yake mu'tallul ahir. An faɗi ya ake li'irabin fi'ili wanda yake mu'tallul ahir. Mai ƙarshe waw dai shi ramma ce ake kaddarawa a halin rafa. A halin nasba, nasba za ta bayyana, fataha za ta bayyana alamar nasbar. A halin jazma ko za a shafe. Mai ƙarshe ya shi ma haka, za a kaddara ramma a halin rafa, fataha za ta bayyana a halin nasba, za a shafe ƙarshen a halin jazma. Mai ƙarshe alifi kuwa, shi da rafa'arsa da nasbarsa duk kaddarawa ake. Da rafa'a da nasba duk kaddarawa ake, jazma ce ake shafe ƙarshen. A jazma ce ake shafe ƙarshen. To wannan kenan, sai mu maimaita bait. Mi'ir raf'u Wa abdi nasba ma kayarmi ya da'u jazman wayun wa fil jami'in raf'u. Wa abdi nasba ma kayarmi ya da'u jazman wayun wa fil jami'in raf'u. Wa abdi nasba ma kayarmi ya da'u. Wayunwa zai ta ai wayunwa mabni ne lil maf'uli, raf'u na'ibul fa'ili ne. In kace wayan wi sai zama raf'u din fa'ili ne, ai ba zai yi ba. Wayunwa fil jami'in raf'u wa abdi nasba ma kayarmi ya da'u. Sai mi gaba ɗaya ko wato ƙarshen karatun jiya cewa ana shafe ƙarshen a halin jazma. Wayunwa fil jami'in raf'u, wannan fi'ilan gaba ɗaya guda ukun nan, da mai ƙarshe wa, da mai ƙarshe alifi, da mai ƙarshe ya, ana ƙaddara rafa a baki ɗayansu. Inda yake ya zo marfi'i sai zama a ƙaddara rafa, kamar ya du'u min dunillahi, ya du'u min dunillahi, kula na du'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadurruna. To yad'u din marfu'i ne tunda ba nasibi ko jazimi da ya shiga masa, alamar raf'ar ramma ce muƙaddara. Ko amma man ja aka yas'a wa huwa ya hasha, yas'a marfu'i ne, ya hasha ma marfu'i ne, amma rafa da ramma ce muƙaddara. Hakanan kuma wallahu ya ƙari bil haqqi, ya ƙari din marfu'i ne da ramma muƙaddara, marfu'i ne da ramma muƙaddara. Shi dai a mai ƙarshe wau da mai ƙarshe alifi, abin da ya sa aka shafe rammar ba a ji ta ba litta'azzuri. Mai ƙarshe ya kuwa lissikil, lissikil za a iya faɗa amma ya yi nauyi, za a iya cewa ya ƙariyu, ya ƙariyu, amma ya yi nauyi wajen faɗa. Amma shi mai alifi litta'azzuri, haka nan mai wau litta akwai ta'azzuri a nan, to shi yasa aka shafe a ya zama ramma sai a kaddara ta. Wa abdi nasba maka yarmi yadu, ka bayyana nasbar duk wani fi'ili wanda yake fi'ili murari yake ƙarshen sawo, to sai ka bayyana nasbarsa, wato ma'ana sai ka yi masa nasba da fataha zahira, kamar lan nad'uwa min dunihi ilaha, ko wanda yake ƙarshen saya kamar liya qariya Allahu amra kana mafula ya qariya. Amma akwai lugga ta Larabawa wadda a irin nan ɗin ma kaddara wasu suke. Ina misali kamar baitin Ka'ab ibn Zuhairin, sayyidina Ka'ab ibn Zuhairin da yake cewa arju wa amulu anta danu mawaddatuha. Arju wa amulu anta danu, bai ce anta danuwa ba, ya zama ya kaddara. Kamar baitin Shehu Ibrahim da yake cewa aballahu an yudfihi ragama ida'i wa man rama idfa'an li nuri nabiyina aballahu an yudfihi, bai ce yudfiyahu ba. Ya zama nasbar da fata ce muƙaddara. Amma galiban mafi yawan Larabawa da lan nad'uwa min dunihi ilaha. Bayan lan nad'uwa, wani fili ne murari'i wanda yake ƙarshen sawo wanda yake ya zo mansubi a Qur'ani bayan wannan na Suratul Kafir? Ko babu? Wa an atluwa alquran faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Sai kuma na Suratul Anfal, shi kuma wanne ne mai ƙarshe ya bayan wannan? Ila rabbika hallaka ila an tazakka wa ahadiyaka ila rabbika ahadiya, haka ne. Sai wanne kuma? Liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Sai wanne? Babu mubtada da labari. Wasu malaman da yawa sun tafi akan cewa asali a cikin marfu'atu shine mubtada da labari. Wasu suna ganin cewa a'a, asali a cikin marfu'atu fa'ili, fa'ili shine asali, shi mubtada da labari matsayi na biyu ne da shi. Amma da yawa daga malamai suna ganin a'a, shi mubtadan da labari su ne suke da matsayi na farko, wanda dai wannan saɓani ne wanda yake nazari, ba wani abu amali ƙarƙashinsa. Sai dai a wa'yansu guraren masalan akwai yadda yake za ta yi ya zamo an shafe fi'ili ne ko an shafe labari. Akwai inda yake za a kawo musnadu ilaihi kawai A cikin jumla wanda a sannan ana buƙata a kaddara musnadu. Musnadu ta yi ya zo fi'ili, ta yi ya zo fa'ili. To an sani a babun balaga yadda a can aka faɗa akwai wasu dalilai da sukan sa musnadu ya zo fi'ili ko akwai kuma dalilan da sukan sa ya zo suna ko ya mai Mi'atul Ma'ani yake